UG Channel TV.
Na 26 ko na 27 zuwa da 8. To tafiyar ta tana da ɗan faɗi, kuma gashi ƙarshen wannan abin da ya shafi topic ɗin da muke ne, ban san mu sharara mu gama shi ko kuma ɗan kaɗan ne za mu bari umamin in an rage. Yana da alkitbatu wa zawaj ko yanzu mu lallaba. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. Ina jin inda zamu tashi tazawwaja ɗina ne, faqad ja'a fi ba'd ar-riwayat. Nan zamu tashi, yace haƙiƙa ya zo a wasu ɓangarorin ruwayoyi cewa tazawwaja bi Makka awwalan Khadijatu, wai sai da Khadija ta yi aure da farko a Makka, shine tazawwaja Khadijatu bi Makka awwalan, sai aka yi taƙadimi da ta'khiri. Ya sai da Khadija ta yi aure a Makka, abin nan bintu Khuwailid, 'yar Khuwailid salamullahi alaiha. Qalu, suka ce wa kanat inda Atiq ibni A'idin al-Makhzumi, ta auri wani da ake ce masa Atiq bin A'is al-Makhzumi. Wannan ba sai mun maimaita batun da muka yi a baya, kwanaki mun yi mun kawaye Atiq ko yawwa, Atiq ibn A'is al-Makhzumi. Summa inda Abi Hala, sannan sai ta zauna a hannun Abi Hala, wanda har ma ya hallale mana ya ce ai Atiqun shi a Abi Hala, Abi Hala shi a Atiku, yadda suka haifa ce ake ce mata Halatu ko, da ita yar uwa Sayyida Khadija, yaya Sayyida Khadija ita ce ta auri Atiku ɗin wannan, suka haifi ya aka sa mata Hala. Da ya rasu sai ya zamo ita Halatu ɗin har da wata Ruqayya suka dawo hannun ita Sayyida Khadijatul Kubra. To shine Atiku kuma shine Abi Hala. A baya ya warware mana, in mutum ya je ji karatun baya zai abin gannan. Na'am. Thumma inda Abi Hala, sannan ta auri Abi Hala. Kun lura bayan Atiku shine aka ce wai summa inda Abi Hala, sannan ta auri Abi Hala. Wane ne Abi Hala? Aka ce Zuraratu bin Nabash, Zuraratu ɗan Nabash al-Asadi, danganansa kenan, kama a ce Fulmani ko Asakwati ko abin nan Alkanawi ko El-Zakzaky, shine al-Asadi. Kun lura? Warawa Ahmadul Baladhari, Ahmadul Baladhari ya rawaito wa Abul Qasim da Abul Qasim al-Kufi, mutumin Kufa, fi kitabaihima, jam'in tathniya, a cikin littattafansu guda biyu, kowa ya yi littafi, to sai aka ce fi kitabaihima, a cikin littattafan nan nasu guda biyu. Wal Murtaza fi Shafi, da Said Murtaza ya kawo a cikin littafi mai suna Shafi, wa Abu Ja'far fi Takhalis, da Abu Ja'far shi ma a cikin littafinsa mai suna Talkis, afwa ba Takhalisi ba, mai suna Talkisi, cewa annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama tazawwaja biha, cewa wai annabi Muhammad tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya aure ta. Wa kanat azra'a, ta kasance abin nan budurwa wadda bata taba aure ba. Wannan ita ce ruwaya da ta zo daga abin da ya shafi wannan Ahmadul Baladhari ɗin nan da Abul Qasimi Al-Kufi, da kuma a cikin littafansu guda biyu, da Sayyid Murtaza a cikin Shafi da Abu Ja'far cikin Talkisi, sun ce cewa manzo Allah ya auri Sayyida Khadijatul Kubra wa kanat azra'a, ta kasance budurwa. Ga nan ba nan kun ganta a wani littafi ya samu, ya ce mana Majalisi ya kawo a cikin Bihar Anwar, Allama Majalisi, juz'i na 23, shafi na 191, a nan aka kawo. An lura? Sai ya ce waje a fi siyaq, ya zo a cikin asiyaqil anifi, siyaƙin da aka kawo kamar karatuttukan da aka zumrar da aka kawo mana a baya, azzikir nafsahu, ambaton nafsin ita wannan abin da aka kawo. An lura? Siyaqil anif ma'ana zubo karatunmu na baya da muka yi na ɗazu, ya ce ɗazu tunda a wajen san an zauna shan ruwa ake a littafin, yanzu nan za a gama gaba ɗaya. An lura?
Zikri nafsi azzikru, wannan ambatan nafsuhu, hakikanin abin da ya kawo din. Wata zawaja sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Aisha.
UG Channel TV.
Kuma wai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya auri Aisha binta Abi Bakar, yar Abi Bakar, wa hiya ibnatu sab'i, tana yar shekara 7, qabalar hijira, kafin hijira, bisintaini, da shekara 2. An lura, kafin hijira da shekara 2 ya zamo aka ɗaura auren wai sai da Khadija, sai da Aisha da manzon Allah tana yar shekara 7 kafin hijira da shekara 2. An lura? To ka gani a nan gun akwai tsallan buɗike, kamar nan mun yi magana ko na ce kaga ai ba ai wa sai da Khadija kishiya ba sanda ana Maka ko, kuma ba a hijira ba sai bayan shahadar sai da Khadija da 'yan kwanaki ko 80 ne, tunda a shekara 3 tsare sai da aka yi kwana 80 ne babu a cika shekara 3 sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ta yi abin da ya shafi hijira. Sannan kuma babban magana, ko jiya mun bi ta kan karatun inda Malam Ali Rimin Gado, Allah ya kara masa lafiya, yake karantar da mu. To ko jiya mun bi ta kan karatun inda aka kawo batun ita wannan jiya mun yi sahifa al-muqati'a, sahifar muqati'a, takardar yanke alaka, ana yanke jakadanci ko. To da aka yi Qurayshawa da manzon Allah da suka rubuta takarda cewa ba su ba a saye ga mutanen annabi, ba a sayan musu. Daga cikin sojojin Qurayshawa waɗanda muna iya kiransu ba musulmi ba, waɗanda suke tsare da su manzon Allah, ya kawo sunan manyan mutane guda biyu. Manyan mutanen nan guda biyu shine ya ce akwai daga cikin muhasirina akwai Abubakar, akwai Umar. An lura? Ba mu ce radiyallahu anhu ko anhuma. Ya ce akwai Abubakar, akwai Umar daga cikin masu tsare annabi. Sai ya ce li'annahuma lam yuslima yau ma'izin, saboda ba su musulunta ba a wannan lokacin. Ashe ibi Abi Talib babban magana, soja ya ga ɗan sanda ake ja haka ne Ko ɗan sanda ne ga soja ya ce babban magana ko kagar rigima ta fi ƙarfin ɗan sanda kenan.
Ɗan sanda.
To me wancan littafi da ya kawo Siratun Nabawiyya ta Najahu Tsa'i ya ce a daidai lokacin da aka tsare su manzon Allah a Shi'ib Abi Talib, daga cikin sojojin da suke tsaro masu raba duti na sojojin Qurayshawa na kafirai da suka azabtar da annabi, ya ce kwamandoji har da Abubakar da Umar. Ya ce saboda a lokacin su ba su musulunta ba. To jama'a, bai musulunta bai aura masa, ya aura annabi yarsa tana yan shekara 7. Ya kamata a tsaya a duba tarihi nan da yawa. Kuma kamar yadda muka ce, kun ga a makaranta muke ko? Yawwa, in karatu ya zo ta kai ne sai mu bi mu wuce. Mai bahasi shi kuma in ya ji sai ya je ya bahasi. An lura? To saboda haka sai a taka a hankali. Akwai maganganu masu karo da juna da ake kawowa wanda in mutum ya sa hankali, daman na sani na taɓa ji kamar daga bakin su sai haka su ma asira ne haka ana magana ina ko a Nahjul Balaga ne sai suke kawo batun ita auren wannan ne su ma sai kawo. To da aka lissafa sai aka ga kamar yadda sai suke cewa bayan hijira da shekara 5 ne ma shi kamar muƙaddara da Sayyidina Abubakar ya musulunta. An lura? Na san ba mu manta mun zo muna jin karatun tare da wani ɗan uwa caji ne, amma lokacin da sai da ya faɗi wannan ya ce Sayyidina Abubakar ya musulunta ne bayan hijira da shekara 5, ɗan uwa ya ce problem, kaga wannan ai matsala ne. An lura? Kamar ya problem, kaga ya ji babban magana kenan ko? To kuma an ce ne farkon musulunta ka ce kaf. To tunda dai karatu ake, in Allah ya yarda, kuma ba mu da wuta ba mu da aljanna ko, illa iyaka muna bibiya ne mu ga shin wai menene ya faru a baya ɗin nan. Shi yasa wasu masu tsoron ka a gano sai su ce cewa kar a yawaita karatu, yawan ilimi yana halakar da mutane ko yana halakar da mutane ko yana faɗakar da mutane. Ai ilimi bai halakarwa, ilimi fitila ce. Ka lura akwai dai wata gidoga da aka yi, shi yasa ake cewa ka a nesanta, ka yawaita karatu. In ka yawaita karatu, an lura, to za ka gano abubuwa. To daga cikin abubuwan da za a gano har da wannan. To kaga idan haka ne, a ina aka same ta ita aka aure ta tana shekara 7, alhalin an tsare manzon Allah yana shekara 7 da fara da'awa. An haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha ana shekara 5 da fara da bi'iza, ba'adal bi'iza. Tana yar shekara 2 sai aka saka su a cikin Shi'iba Abi Talib, wancan satin ma mun faɗa ko. To kuma Sayyida Khadija ta yi shahada, Sayyida Zahra tana yar shekara 5, ma'ana da ita aka yi wannan shekara 3 din.
Shekara 5 ba kwana 80 na Sayyida Zahara a raye, Sayyida Khadija ta shahada. Kuma bayan ta an ce manzo Allah ya ɗau tsuli na kwanaki bai ƙara yin aure ba, saboda bai san ko yana tunanin wanda zai auro za ta iya haƙurin jurewa zama da Sayyida Khadijatul Kubra, ko shi bai san dai ya ga damuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An lura? To wannan dai yana cikin karatu, kuma in ana yin Allah yadda za a tarar. Kuma al'amarin ilimi ba al'amarin rigima ba ne, ba kuma jiji da kai ba ne, ba wai ana nuna an fi kowa sani ba ne, a'a, ana cewa gashi ne yanzu a karatu, sai mutum ya je ya yi bahasi. To shikenan, a cikin siyaƙi an kawo cewa ya auri Aisha tana yar shekara 7, ya tare da ita tana yar shekara 9 a abin da ya shafi Madina. To wa yuqalu, kuma har wala yau ana cewa kanat ibnati sitti wada kala biha bil Madina, tana yar shekara 9 a wani ƙaunin, ya tare da ita a Madina fi Shawwal, a watan Shawwal. A wani wata aka hijira? A wani wata ne aka hijira daga Makka zuwa Madina? Wani wata ne farkon lissafin shekara? Na'am? To a shi ne aka hijira. Dalilin ɗora shi a lissafi, an ɗora shi sa ake cewa miladiya lissafin haihuwa Annabi Isa, hijiriya kuma kaga shi ba ɗauko lissafi da haihuwa Annabi ba, sai aka ɗauka da hijira. Daga nan ne kafo gwamnatin musulunci, juyin juya hali, inda yana zuwa Madina, Madinan ta zama saura islamiyya ce ta tabbata, to sai aka ɗora lissafi a kanta. To a Shawwal kuma bayan an yi hijira, sai aka tare da ita a watan Shawwal. Kaga Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadana, Shawwal, sai da aka yi wata 10 da hijira sannan aka tare da ita a sai da Aisha kenan, kamar yadda mai tarihi yake kawowa a nan. To shikenan, mu tafi zai mu ji a ina gidan yake yin saƙa ko. To sai yake cewa walam yatazawwaj ghayraha bikran, ya ce wai Annabi bai auri wata ba Aisha ba budurwa. An lura? To shikenan, in ji mai masu ruwayoyi. Laqad tamma zawaj, yanzu batun aure ya cika. Nawa? Na Sayyida Khadijatul Kubra da abin da ya shafi manzon Allah. Wannan an dan jeho ne a tsakiya, saboda an jeho ma shi ne sai kai ma'auni ka gani. An lura? To sai ce tamma zawaji wa talabat Khadija min Muhammad. Sai da Khadija sai ta nema daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an yanta kila ila baitiha, ya taso ya tare a gidanta. An lura? Kada ya baro ya kwaso komai da komai nasa yanzu ya dawo wannan gidan nata, liya isha ma'aha, domin ya rayu tare da ita, mu'ashara zawjiya fi dhalikal baiti as-sa'idu, a wannan gida mawadaci, baitu sa'idu, sa'idu as-sa'idu da mawadaci ake nufi. An lura? Kuma ana kiran mumini as-sa'idu, shi yasa aka ce in an je lahira mutane biyu ne, minhum shaqiyyun wa sa'idun, akwai dan wuta akwai sa'idu dan aljanna. To kaji sunan gidan sai da gari jama'a dan aljanna. An lura? Sunan gidan ma sunansa dan aljanna. To saboda haka a wannan gida al-sa'id, mawadacin gida, wanda bainal hubbi wal wafa, tsakanin so da kuma cika alkawari. An lura? Bainal hubbi wal wafa, so da kuma cika alkawari. Fa innahu a'zamu baitin yubna ala sathi hadhihi al-ard, shi shine mafificin gida yubna wanda aka gina shi ala sathi hadhihi al-ardi, a doran wannan ƙasa. Laqad jassadat Khadijatu khalqil mar'a al-mithaliya, sai da Khadija kuma ta misalta, shine jassadat ko ce mathalat. An lura? Sai da Khadija ta misalta mana khalqul mar'ati, halittar mace, al-mithaliya, a bar koyi, fi alaqatiha ma'a zawjiha, a wajen alaƙarta da mijinta. Ma'ana sai da Khadija ta gwada wa mata yanda ake zama da soyayya ta budurci da zamantakewa tsakanin miji da mata, ma'a zawjiha, tare da mijinta, minal hubbi, kama da kan soyayya, wal wafa'i, da kuma cika alƙawarin zama a halin wuya da yalwa, a halin rashi da yalwa, wuya da abin da ya shafi kunci da arha.
Sauƙi. An lura, sai da aka yi ta cika wannan alƙawari. Wal badal wal ata, da kuma volunteer na dukiyar da Allah ta'ala ya bata, da volunteer na duk wani abu da manzon Allah yake buƙata, wal ata, da kyauta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wal wuqufu ila janbihi, da tsayuwa daura da annabi sallallahu alaihi wa sallama, hina ishtaddat mihina alaihi, lokacin da kunci ya tsananta tattare da shi. An lura, tana da shi ta auri mai shi. Lokacin da mai shi komai nasa da yake hannunsa ya ƙare, ta danka masa nata. Sai dai Abi Talib ya danka man nasa ya ƙare, ta danka masa nata ya ƙare, suka dawo duk ba komai. Amma sai da aka je bata canza manzon Allah fuska ba, bata ce ya jawo mata ba, bata ce, bata ce, bata ce, ta haƙura. An lura, kaga a nan akwai darasi ko ga mata. Wani lokacin za ka ga da yake rauni, mata akwai rauni ko, daman su ba su cika ba aka ce. Amma ita sai da gari tana daga cikin wanda manzon Allah ya masa shaida cewa sun cika. Sai ya zamo darasin da mace za ta ɗauka a nan, in tana tare da mai gidanta ana halin raha da yalwar rayuwa, da ya fita zai ciko leda da abubuwa, lemuwa, ayaba da nama da su kifi, duk a soya aje. Ana nan sai aka shigo tunubiya, shinkafa ta yi tsada, masara ta yi tsada, yanzu ta dawa ma ake ba ta shinkafa ba, balantane a soya kifin da za a ɗora a kan shinkafa. Yanzu ta a samu manja ake kofari da gishiri da yaji, a daka a rinƙa mata kwalliya, ana ɗan sa cokali ana ba ta haƙuri, ana ci da haka ko. To sai ya zamo sista ta yi haƙuri, an daure, duk da ba haka kika san shi ba ko. Ka san wasu matan in suna da adalci, idan ya zama tana cewa ana rayuwa da miji ɗaya kike ko kuku da yawa ne, in ana cikin raka'a ana ganewa, ko in miji mai sakin hannu ne, idan ana cikin kunci tana iya ganewa. Amma wata fa, in mutum ya zama maƙetaci ne daman shi ko bata san shi ba, ko an shigo tunubiya sai ya dinga mata ƙarya, nan ko daman shi haka yake mako ne da shi. In ya je kasuwa ya miliyan 1 sai zo ya jingina da bango ya ce ai ai aka ce hajiya kulwa, wannan zamani namu Allah da ya rufa asiri. Aka ce wallahi kasuwa da ba ciniki. Ta ce Allah mai gida ce lahi na so a ce yau na sayo ko kaza guda ɗaya ce. An lura, na zo da ita an sa mana a miya, amma bai yiwu ba. Magin nan ma ya zaro a jihu, kin gan shi nan, da kyar na samu na so shi da ɗan mai. Ga wannan ₦100 an sayi ruwa ne. Ta ce a kuma ƙarya yake, akwai miliyoyi a jihunsa. To kaga irin wannan ba ranar da matarsa za ta gane rashinsa da samunsa. An lura, amma idan aka ce mutum mai sakin hannu ne, duk da dama ya zo da wannan mai nauyi, za ta ce alhamdulillah, Allah ka ƙaro buɗi, Allah lura ka ƙara mana buɗi da yalwa. In ta ga kuma bai zo da shi ba, za ta yi murmushi ta ce insha Allah, Allah ya kai mu wani lokacin. An lura, amma idan mutum ya zama daman mako ne shi, to gaskiyar magana ana shan damban bala'i da shi da matarsa, saboda ba ta gane kuli-kuli ne bai da gaba, ko ina ya juya hakan take ko. To ba haka ya kamata mutum ya zama ba. Na san in ba ku manta ba da kuka kai wa malama mai muna ziyara ko, take cewa shi Shakturi hafizahullah ba ma ba a tambayarsa kuɗin cefane, yana da inda yake ajiyewa, sai dai a je a duba ko. Duk da aka je aka duba aka gani, to ba ma za a zo wajensa ba, an san babu. Kuma har ta faɗa alamun da suke gane in shak bai da kuɗi, ana ganin bakinsa ya bushe. An lura, me ya jawo? Damuwa. Saboda an damu da a sauke haƙƙin iyalin kuma ba abin da za a ba su. Sai a ga baki suna gane fatar bakinsa duk sai ta bushe saboda ya shiga tension. Dan me? Dan shi bai a'a kawai yanzu tausayin iyalinsa yake, ya za a yi. To kaga mutum ya zama haka, kaga sama baka lafiya ciki lafiya, ita ma taka da ta buɗe tangaran ɗin da kake ajiye mata ta ga babu, ta san to yau ba bayani ko. To ke kuma sai ki haƙuri, ba za ki zo ki ce masa wai ya yanzu ya za a yi yau ko. Ya ce to ya kike ne ya ko ya za a yi, ai dai kin sani sai i wallahi ko ta ƙara tayar da hankali. To kuma shine ba za ka tashi ka fita ba, ka je ka yi mana to ɗan ƙoƙari wani iri. Duk inda za a auna ya auna, ai ya auna, ya riga ki tun daga garin Allah ya waye yake kitafawa, ya za a yi, ya za a yi, ya san saita. To saitin ya ƙi ko tarkon bai kama ba. To yanzu in ya fita Allah ya kiyaye, so kike yi da ya fita ke an ce eh hu barawo, a ce waye? A ce wallahi tallahi kun gani wane ne. Sai a zo miki da shi an roƙo masa ƙugun wando, yan bijilanti sun tawo da shi gida, a ce ina ne gidanka? Dama sai ki shaida ki ce wallahi kwanan mu yau kaza ba mu ci ba. Haka kike so ko kwa? Ai addu'a za a ce Allah ta'ala ya buɗo. Jiya ake ba mu labarin wani bawan Allah ko da ya zo ya saci, to ba za mu ce sata ba, bari mu ce yawa ci doya. Yan doyoyi ka haka ya runguma ya danna da gudu aka bi ana barawo barawo. To ka san mabukaci ya bi su gudu. Sai maza ya je gida, ham yana zuwa ya ajiye wa matarsa, aka fara fira. Masu lalime ma kan su je ma ta sha manja, yara sun kewaye ta amara aikawa, sai aka ce barawo ka fito. Suka kutsa ma gida gaji aka tarar doya, yara sun kewaye ta ana ci barawo barawo. Sannan matar ta gane aka yi samu. An lura ya kai doyan mu ce je sato. Wasu ce matsiyaci, wasu ce kaza kaza. Ya ce to ga da yadda aka yi da ita. Masu hankali a ciki suka ce to a bar shi. An lura sai wasu suka ce wallahi ba za a yadda ba, sai an kai shi wajen 'yan sanda. Su ma kansa kin san dai malam ɗan sanda, amma duk ɗan sandan ɗan sanda da aka kai shi aka mai siteti ma aka gaya masa, ya ce to da Allah ku ɗauke wannan kes ɗin, ku je ku yi sulhu, wannan ba ɓarawo ba ne. An lura to nan dai wani tudu wani gangare dai aka ɗan samu, har ma nan ɗin aka ɗan ƙara har haɗa masa dai, sai gashi da 'yan dubunnai sun ɗan ƙaru, ko baka lura ba? To kun ga yanayin da aka shiga ko? To jiya jiya har wala yau a wajen shekaran jiya ne muka yi tattaki ko? Ana muna lissafta halin da jama'a suke ciki na musamman dai mun ce yanayin kuɗin mota na koma gida, musamman abin da ya shafi manyan mutane. To shine sai wani yake ba mu labari ya ce a garin su wallahi akwai wani bawan Allah da ya je gonar wani mutum ya toni rogo, ya toni rogo sai ya zamo ashe mai gona yana sama yana kallon sa. Da ya tona sai da ya kulle tsabin kura zai ɗauka, ce na ganka, ya danna masa zagi. Sai ya ce masa da Allah ka rufa mun asiri, wallahi ka ji ka je kwanan mu kaza gidan mu ba yi girki ba, ka yi haƙuri. Ya ce wallahi baka isa ba, matsiyaci, ashe da man kai ne kake zuwa kake min satar rogo kaza kaza kaza. Ya ce ka taimaka ka karɓe rogonka, ka ƙyale ni kaka tona min asiri. Ya ce wallahi baka isa ba. Ya dirtse shi ya ɗaure shi, ya ce sai na je gari na kira mutane cikin gari, na kira mutane na tona ma asiri, in ce kai ne ɓarawon rogo na. Ya ce ka taimaka ka rufa min asiri. Ya ce ɓata bakin ka kake. Ya ɗaure shi ya tafi gari, ya je ya gayyato jama'a. Kafin a zo ya mutu, kafin a zo wajensa ya rasu. A halin tunabiyan nan jama'a. Ta yanzu sai reshe ya juye da mujiya. Mutane suka ce matsiya ce, ashe dama sai da ka kashe shi ka zo ka ga. Yanzu dai yana nan garin a Kurmawa take ko ina yana tsare yanzu.
Ido ta zabun.
Yanzu da Allah da ya taimake shi ya bashi da wannan infaki, ya san adadin ladansa? Kaga bai san adadin saboda halin da ake a ciki. To wannan muna faɗa ne dangane da mata, a tausayawa, bari mu ce ku tausaya mana mata. An lura? Yawwa, ku tausaya mana mata, ana cikin halin ita yasu, ba zan ce ni yasu ba, Allah ana cikin halin ita yasu ko? To saboda ko shi yasu. To saboda haka akwai matsala. Yanzu nan gun me ya kawo muka yi wannan magana jama'a? Wafa'i na Sayyida Khadija da bazal wal ata da kyauta da bonanza na duk abin da ta mallaka ta baiwa manzon Allah, wa wuqubu ila janbihi da tsayuwa tare da shi hina ishtaddatul mihna, lokacin da jarabawa ta tsananta alaihi a gare shi, shine a cikin Shi'iba Abi Talib. Innan nabiyya, domin hakika manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, yubadiluha mashairul hubbi, yayi mata musaya da mashairul hubbi, allura bege na soyayya, wal ihtirami da girmamawa, wa yuraddidu ba'da wafatiha, ya kasance yana maimaitawa bayan shahadarta qauluhu al mashahur, faɗinsa a mashahuri wanda ya ma'ana kowa ya san shi, shi ake nufi da ƙauli mashahuri. Yana yawan cewa inni la uhibbu habibaha, inni la uhibbu ba wai ita din ba, a'a masoyinta ma ina son sa, ba wai ita sai da Khadija ba, ina son masoyin Khadija, inji Muhammadu Rasulullah. Albashirin ku Khadijawa, manzo Allah yana son ku.
An lura, manzo Allah yana son ku, shi yasa kuke ganin abubuwa yana ta gudana. Saboda mene? Manzo Allah yana son ku, saboda kun kama masoyiya babba. Ka gani ko? Soyayya annabi tana gan ku. Dakarun sai da Khadija. To Allah ya ba mu albarkacin ku, annabi da iyalansa. To shikenan, yake cewa ina son masoyinta. Laqad sharakahu sharadaini fil hayati, domin sharakatuhu kai ko sharadaini fi hayati, shadaraini kai, ta yi tarayya da shi a matsayin shadaraini a rayuwa. Ta zama masa shadarin. Ana cewa alhaya'u shadarun minal imani, kunya wani yanki ne na imani. To ta zama masa wani ɓangare a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin nan, ina wajen ma yawa, shadar di'ati warraha. Shadari na di'a, di'a shine tattalin abin da za ta taimake shi da shi, warraha da hutu, wal istiqrari da kuma tabbata, tsayuwa, sabati. Istiqrari shine samun sabati. Akwai di'a, in annabi bai da kuɗi, ita tana da shi, ba ma ta tambaya annabi kuɗin ce fa ne. An lura, komai nata mata ta mallaka masa, shine di'a. Ka lura, tun kuɗe masa duk wani nauye-nauye na rayuwa. Warraha da kuma hutar da shi akan sai ya fita ya je ya sassabe, ya yi kasuwanci, ya yi waye, duk ta hutar da shi. Wal istiqrar kuma ta samu sabati tare da annabi. Wa shadarar da'awa da kuma ɓangaren da'awa, kira, ita ma mai kira ce. Wal kafaha, an lura, wal jihadi, tana kira, wal kafaha da kuma tallabawa ta ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren al'ummar waje, wal jihadi da wajen jihadi, wal hisar da lokacin da aka sa su aka samu takunkumin tattalin arziki. Mun yi abin da ya shafi menene ma warqatul hisar ɗin nan ta jiya. Fakanar hiya Khadija, wannan ta kasance ita ce Khadija fi zurufil mihna. Ta kasance ita sai da Khadijatul Kubra ita ce a cikin zurufil mihna, yanayi na jarabawa, wa qasawatul jihadi da tsauri na kwami na jihadi. An lura, la tazdadu illa hubban li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Duk kuncin da suka fada ba abin da ya kara mata sai ƙauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani ko? An kai lokacin da sai da suka kai suna yin kwanaki ba abinci a wannan shi'ibi Abi Talib. Kai yunwar wannan tsaron ce sanadiyar shahada Sayyida Khadija, yunwan wannan tsaron ce sanadiyar shahada Sayyidi Abi Talibi, da kuma takaicin ganin wanda ba sa so su gan shi a kunci ya shiga kunci, shine Muhammadu Rasulullah. Suka shahada su biyun nan gaba ɗaya, su ne da manyan mataimakansa, ba sa so su ga damuwar manzon Allah, sai gashi a cikin damuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shikenan, sai yake cewa a waƙasawatul jihad shine kasawa ta jihad, ƙeƙashewar jihadi. Amma ya ce la tazdadu illa hubban li Muhammadin, ba ta ƙara komai face so ga annabi. Ka gani ko? Wa israran da kuma nacewa da shi, shine israr. Kin gani ko? Da nacewa alal wuqufi ila janbihi, wajen tsayuwa tare da annabi. A abin nan wata fani fi sabili a hadafihi, da kuma fana'i a tafarkin hadafi na manzon Allah. Hadafin yanzu ba za ku, malama Zina tana yawan magana akan hadafin jagora, ya ma sunan topic ɗin da take yawan tattauna a kai? Fikira Salima. Ai hadaf ɗin kenan. To irin abin sai da Khadija ne wannan, tsayuwa tare da manzon Allah cikin kunci, daura da shi duk bala'i, tana tare da shi wajen da kira da sauransu. Sai da Khadija kubra salamullahi alaiha akan hadafinsa. Kun gani ko? Kamar yadda na ce mu gangara mu kare, mu kare ɗin ko mu tsaya nan. Eh, ban ji abin da aka ce, a tsaya ko a wuce? To shi kenan, Allah ya kara muku basira dan sai da Khadija. Ya ce wasafa ibn Hisham, Ibn Hisham ya siffanta alaƙatu Khadija, alaƙar sayyida Khadija bi Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alaƙarta da annabi Muhammadu, wa aishuha ma'ahu, da rayuwar da ta tare da shi, fi buhubuhatul usra, a cikin buhubuhatul usra. Buhubuhatul usra shine a familin masu dukiya. Ya za mu ce kamar familin ɗin yawa family. To buhubuhatul usra kenan, wanda ya fito a usra mai damshi, mai ni'ima, ma'ana masu dukiya. Kamar yanzu buhubuhatul usra ana kiran alasawa a nan aiko Buhubuwa in aka ce wannan kai dan gidan Alasawa ne, a ce ai ko wallahi, ko mutum ne yana neman aure aka ce kai ai dan gidan Alasawa ne ko, tunda kaga ba za mu ce dan wata mutum ɗaya ne, buwa mutum ɗaya ne, duk da dai shi ma babban gida ne ya fito, kuma ita ma buwa ɗin babban uwa ce, amma dai yanzu kaga ba a kiran family ɗin da, amma Alasawa ko yawwa Alasawa. To har yanzu dai a Kano ina jin gida ɗaya ne muke da shi, amma ban sani ba ko akwai wani gidan wanda yake da irin wannan. Akwai wasu da ake cewa Dambazawa, su kuma ga kuɗi ga mulki ko yawa, akwai Dambazawa. Eh, to akwai Dambazawa, ana samun Dambazawa, su ma ga kuɗi ga mulki. To daɗa to buhubuhatul usra kenan, shine sai ku fasara da yadda kuke buhubuhatul usra, ka gani ko, kaman cikin ni'ima na family, gata na dangi, ɗan gata ne a family ɗinsu, kamar dai Malam Turi a Kaduna, shi ma ya taso cikin buhubuhatul usra. Faƙala sai ya ce wa amadar bihi Khadija, sai da Khadija ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bintu Kuwailidi, yar Kuwailidi, wa saddaqat bima jaa bihi, ta gaskata da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi minallahi, daga Allah, ka gani ko, wa wazarathu, ta taimake shi, shine muwazara, an lura, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, to ta yi ta taimake shi ala amrihi, a bisa al'amarin manzon Allah, shine na isar da sako da rayuwarsa gaba ɗaya. Wa kana awwal man amana billahi wa rasulihi, ita ce farkon wanda ya imani da Allah da manzansa. Ana cewa a mata ko a mata, a manya aka ce wanda muka faɗa ɗazu, wanda ya musulunta shekara 5 bayan hijira. Kuma a yara aka ce Imamu na Ali ko. To wannan wani yare ne, amma ita ce farkon wadda ta dafa wa manzon Allah, ta imani da annabi ga kowa da kowa. Shekararsa 25 ya aure ta, suka yi shekara 15 sannan aka fara masa wahayi, ya fara ma wa'azin. An lura, ya fara ma isar da saƙon, ma saƙo ya fito waje, amma daga shi sai ita ne musulmi duk duniya. Saboda haka batun ita ce farkon imani da annabi a mata, a ga kowa da kowa ne ko. Akwai Sidi Hafiz Abdallah ko, da yake cewa Nana ce shugaban mata ce, a ce a shugaban kowa ce. Yawwa, ka gani, in ya ce shugaban mata ce sai ya taraki ya ce a shugaban kowa ce. Yawwa, to shine taraki a hukuncin fiqh, zaka an ce ai kaza ce, a ai kaza. To shine shugaban mata ce, ce a shugaban kowa ce. To sai da Khadija ta farko ce a mata, a ta farko ce ga kowa da kowa a karɓan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kana da wal man amana billahi wa rasulihi wa saddaqa bima jaa minhu. Shine fa ma aka ce man aka fassara ta a abin da ya shafi sirri, ba a ce wa saddaqa ba, aka ce wa saddaqa bima jaa bihi, ta gaskata da abin da ya zo da shi, minhu, jaa minhu, abin da ya zo daga manzon Allah ko daga Allah. Fa khaffafa Allahu bidhalika annabihi, da haka Allah ta'ala ya taimaka wa annabinsa. Fa khaffafa Allah, Allah ya rangwanta, Allah ya sassauta, ya sanyaya, bidhalika, da hakan, da me? Ta hanyar karbawa sai da Khadija lahu, ga annabinsa, bi nabi annabihi, ga annabinsa da ita, ta hanyar cewa ya yi sa'a mai kuɗin garin Maka ta karɓi da awarsa farkon farawarsa, sai ya zama shine babban taimakon da Allah ya yi wa manzon Allah, ita ce samun sai da Khadija. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. La yasma'u shay'an mimma yakrahuhu, annabi ba zai taɓa jin wani abu ba, ko bai taɓa jin wani abu ba wanda zai bakanta masa, shine mimma yakrahu. Manzo Allah bai taɓa jiyo wani abu wanda bai so ba, min raddin alaihi, na daga yin raddi a gare shi, ya da'awa a ce ƙarya yake, ya ce Allah ɗaya ne a ce masa ƙarya yake, a zo a bauta Allah a ce an yi ɗin neman mulki ne. Annabi in ya ji wannan zai ji daɗi? Kamar yanzu sai aka ce ƙarya ne duk abin da yake Iran ce ta bashi kwangila, zai ji daɗi? Kaga ba zai ji daɗi ba. To duk lokacin da annabi ya jiyo wannan daga waje, wata kadhibin lahu, da ƙaryatawa a gare shi cewa ba wani annabi ba ne, kawai kirkira yana neman mulki ne, fa ya hazunuhu, abin ya bakanta masa, ba zai taɓa jiwa ba illa farajallahu anhu biha, face Allah in ya zo gida da ya ga sai ya daka sai Allah ya yi masa wannan kuncin. Ganin ta, kallon ta kawai, ba ma ta yi magana ba, sai Allah ya yaye masa wannan kuncin da aka kunsa masa a waje da ita. An lura akwai nan ba? To mu sauka ƙasa. Siratu Ibn Hisham shine ya kawo a juz'i na 4 Shafi na 393. Kai, ina jin daɗi da kuke ganewa ɗin nan fa ko? To shine Allah ya ƙara muku ganewa. To shikenan, wa bidha istahaqqat an takuna min a'zamin nisa'il ardi jami'an. Da wannan ne istahaqqat ta cancantu an takuna min a'zami nisa'il ardi, ta kasance daga cikin manyan matan doron ƙasa. Su waye a'zami nisa'il ardi? Asiya, Maryam, Khadija, Fatima Zahra salamullah. To da wannan ne ta shiga wannan zumrar. La ilaha illallah. Allah ya taimake ta, Allah ka taimake mu dan darajarta. Shine sai ya ce mana a la haka ne istahaqqat ko an takuna min aywa hiki ne wa min khiyarati nisa'il janna, ta kuma cancanta ta zama daga cikin zababbun matan aljanna waɗanda suka fi kowa. Qudwatun, ta zama abar bi, wa uswatun, kuma abar koyi. Ba ana cewa ƙa'id ba, namiji kenan, qudwatu kuma mace. An lura, qudwatun ta zama abar bi, ita dole ma ka ce labbaiki ya Khadija. Shi yasa ko ce labbaiki ya Khadija, abar bi ce ita. In ka bi ta ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Wa uswa, an ce laqad kana lakum fi rasulillahi hasanatun ko iswatun, laqad kanat lakum fi Khadija iswatun hasanatun, kuma dhukurana wa inasa, maza da mata ga Khadija kuna da abun koyi, abun koyi ce a gare ku. Wa bidha istahaqat, da haka ne har wala yau ta cancanci an tulki tahiyatar rabb, ta amshi gaisuwar Allah. Da haka ne ta cancanci Allah ya ya ce mala'ika Jibril zai ka ce da Muhammadu in ji ni Ubangiji, bari in ce in ji ni Ubangiji. Ka Allah saboda magana sai ta fita, ba zan ce in ji shi ba. Ka je ka ce Allah ya ce yana gaishe da Khadija matan Muhammadu. Sai zo ya gaya wa manzon Allah ya ce ka ce Allah ya ce yana karanta mata gaisuwa, ya ce ni ma a ɗan rabatawa, in ji Jibril kenan. An lura, to manzon Allah ya zo sai ce Allah ya ce mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah yana gaishe ki, ya ce a raba tasa, ni ma na raba da tawa, shi annabi Muhammad din. An lura, Muhammad wa ali Muhammad. Ka gani ko? To da haka ne ta cancanta, saboda Allah ya yi ta ne gudunmawa ga annabi. Yanqiluha ko Jibrilu ilaiha, mala'ika Jibrilu yake ɗauko ta zuwa gare ta, ita gaisuwar ta Allah, an tsariƙi Muhammadin, ta hanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa bidha, da wannan ne har wala yau istahaqqat, sai da gare ta cancanta ko? An ce mana idan sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat. Allura, to shine ita ma istahaqqat ta cancanta, wa huqqat ta cancanta ko? To aka ce istahaqqat sai zaka ta cancanta an tubashira baitin min qasabin, ai mata bishara da gida na karan lu'ulu'i da zinariya ta aljanna da zabar da ji da duk kayan kwalliya. Shine kasab ɗin wannan kara ne, kamar a ce gidan bulo ko gidan kara, amma karan wani iri? To shine kara ne aka yi shi, amma ba karan wannan kara da ke ji ba, a'a kara ne Allah ya yi shi na lu'ulu'ayya da zabar da ji da zinarori da duk wani abu da ya kutu da marjani, duk da shi aka gina gidan a aljanna. Ita ba gida ta gida ta baiwa annabi ba, haka ce aka sa sunan sai da gidan sai da gare sunansa Sa'idu. In an ce Sa'idu sunan annaba ne ko sunan waye, kace a sunan gidan sai da Khadija ne. La ilaha illallah. Eh, Sa'idu ba sunan gidan sai da Khadija Sa'idu. La ilaha illallah. Allah mun gode maka. Gani ko? Bal ya ce ba ma haka ba, haka ne. Ina ne na tsaya? Yawwa, min kasabin kenan. La sakaba fihi wala nasabun, babu tunubiya a ciki, wala nasabun, babu kuma wahala. Duk tunubiya ce. Sakabu shine abin da ya shafi fari, nasabu wahala. Yanzu ba ana cikin fari ba, in ka tafi nema ana samuwa, to shine nasab. Ga kunci, ga fari, rashin abinci, kuma ma'ala kuɗi wahala, kashe su kuma fa ba wahala, cikin sauƙi. Ka gani kuɗi suna wahalar samu, an same su kuma ba su da albarka. Shine sakhab da nasab. Sakhabu fari, ma'ana yunwa, ka gani ko? Nasabu kuma sai an fita an nemo. To a nan duniya ma kaga ai tana aikawa a siyo mata kayan girki da sauransu ko? Ita aljanna ba a tambayan miji kuɗin cefa ne, ba ta tambayan mijinta kayan kwalliya, a'a sai dai kawai walidanul mukhalladuna su kawo mata abin da take so. An ce shajaratu duba ɗin nan, shajaratu duba ita ce abin nan ɗin Allah, me ake kiran plaza, Me babu a plaza in ka shiga? To shajaratu duba, wannan 'ya'yan nata duk abin da kike tsinko wanda kike so shi zaki gani a ciki in kin buɗe shajaratu duba. In dan kunne kike so, da kin ɗauko dan nan kin bare sai ki gani kaman gyada dai ko. Kaga yanzu aka ce an yi wata gyada, jama'a ai hatara, akwai wata gyada tana nan dogaye, 'ya'yanta in an buɗe zinare ne a ciki ko. In an bare ya ce zinare ne a ciki jama'a. Saboda haka in ka sai an kaji gyada ta cika nauyi, to zinare ne 'ya'yan, ba gyada ba. Saboda haka in ka ji gyada da nauyi, to alhaji ɓoye a kai da wajen awo. An lura? To da in Allah ya ga dama sai ya gyada mai 'ya'ya duk zinare ne a ciki, kamar yadda wannan shajaratu tuba take. Ka buɗe ka ga agogo, ka buɗe ka ga kaga kaga kaza, komai a cikin 'ya'yan dan an ciro. Shajaratu tuba haka take. To Allah ta'ala ka azurta mu da zama daga cikin waɗanda za su amfana da abin da yake a jikin shajaratu tuba. To shine Allah ya raba mu da talaucin nan nan duniyan da na can. Ce zalika li annaha taskhaba yawman ya menene bi wajhi Muhammadin. Me yasa aka ce za ta shiga gidan da babu la sakhaba fihi wala nasab? Aka ce li annaha lam taskhab yawman yawwa bi wajhi Muhammadin, bata taba nuna annabi fari ba, kamfa bata taba ya annabi rowa ba. An lura? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya sami yalwar dukiya ta dalilinta, har sai da ta kai ya ce wannan addini bai tabbata ba sai da dukiyar Sayyida Khadija da takobin ɗanta sirikinta Imamu na Ali, tunda tare ne shi kafin abin da ya shafi bayan haihuwarsa ɗin da ya da hannun manzon Allah, ya zauna a hannun Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, kamar yadda Sayyida Fatima mahaifiyarsa ta reni a manzon Allah. To haka akai. To shine sai aka ce manzon Allah bai yunwa ba, lam tasakhab, ka gani ko, yauman, bata yi matar da annabi ba yauman daidai da wuni ɗaya bi waje Muhammadin, bata talautar da fuska annabi daidai da wuni ɗaya. Saboda haka ita ma gobe kiyama tana daga cikin arziki. Walam yalzimha, haka ne, walam yara min haka, afwa, walam yara min ha kuma ma yaz'ijuhu, annabi bai taba ganin abin da ya girgiza shi ba daga Sayyida Khadijatul Kubra. An lura? Yanzu kai ne kana da sister ko, ka bata a gida da hijabinta complete da komai da safa ko, ka fita kasuwa sai ta kama ka dawo da baya, a ce gidanku nan ƙarshen layin yake, sai kana dawowa a baya za ka shawo kwanan sai ganta nan haka ta je nan ta yi sayayya, amma da ɗan hijabin ta iya nan da zabgegiyar rigar ta mai aiki, kafar ta ba safa, ta sawo takalminta mai ɗanɗano. Ya za ka ji in ka ganta? Eh, ƙila hijabin ma mai ɗa mai jiki ne, ƙila ma baka iya gane ta ba, sai ah, wannan kayan kamar na gidanmu, ah, ai ita ce. Ya za ka ji? Za ka girgiza ko ba za ka girgiza ba? Ka san kana da sauran aiki. To annabi Muhammad bai taɓa ganin irin wannan daga Sayyida Khadija ba, bai taɓa ganin wani abu wanda zai girgiza shi ba, bai taɓa jin wani abu wanda zai girgiza shi ba. Ni wallahi zaman nan ba dole ba ne, na gaji, yau fa kwanan mu biyu ba a girki ba. An lura? Za ka girgiza? Kana son ta, kana son ta sosai, sai ta ce ita fa zaman nan ba zai yiwu ba. Ko yanzu kai da ka gida za ka zauna, zaman zai zau? Za ka tashi gaba da ka samu abin da zai zaunar da an lura? To annabi Muhammad bai taɓa jin irin wannan daga Sayyida Khadija ba. Babban magana, ka gani ko? To bai taɓa ji ba daga Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, Allah ka ƙara mata ni'imar aljanna. Ka gani ko? To shine sai ke cewa au yukaddira safwi a saful aishi ma'aha, ka gani ko, tsilata hayatihi, ko abin da zai zamo yukaddira ya gurɓata saful aishi, tatacciyar rayuwa, ma'aha da ita, ɗilata hayatihi, tsawon rayuwarsa, bai taɓa ganin abin da zai saka masa shakku a kanta ba. Wannan shine abin da ake taɗi. Yanzu man tana sai ɗau shakka ya ce to yanzu wannan matar dama haka take yi, ashe in muka tafi Dubai sarin kaya ƙila ma ba ta sa hijabi kenan sai na dawo, ashe in na tafi Lagos ne kwana 7, ashe ya dinga lissafowa. An lura? Kaga irin wannan kenan ko? To bai taba ganin irin wannan ba dangane da abin da ya shafi Sayyida Khadijatul Kubra ko abin da ya fi haka. Shine abin yukaddiru. Masu larabci suna la tashribanna al-ma'ul kadir, kar ku yadda ku sha ruwa gurɓatacce, alkadir. To kadir gurɓata, to safu shine fiyo water. Ai ana cewa ma'u safi ko fiyo water.
To shine safuta ta ce rayuwa da ana zaune lafiya cikin amana da nutsuwa. Kawai wata rana sai ga ta yi wani abu zai sa masa shakku akan rayuwar da suke bayan ɗaura aurensu. Shakku akan cewa to wannan ko tun kan ma daman ya aure ta. An lura? Ka san irin wannan abu, akwai abin da zai iya faruwa sai ce ah to ko wannan daman kaza, ko wannan daman kaza. To dada annabi bai taba ganin wannan daga sai da Khadija ko ya ji ba a ga tsilata hayatihi, tsawon rayuwarsa. Bal kanat tamnahul hub, shi kadai ta yi wa kyautar sunta. An lura? In ana da waya an yi kamar shekara 10 da mutum yana tare da sista ko sai ya ɗauki wayar ta wataran ya buɗe sai ya ga kalmar yayana na zan ka kwana biyu ba mu haɗu ba, mun daɗe ba mu yi waya ba ko sai ka ga ai wani aka turawa. Ya za a yi? Ya za ka ji a ranka? Eh, to shi sai ya ce a ina ai bal kana tamnahathu alhub, shi kadai ta bai soyayyarta. Idan kai mata magana ta ce to me dan yan babanmu ne ba yana ba ne ba daman. An lura? Za ka ce ƙarya take? A amma ɗanyen babansu aure ya haramta tsakanin ita da shi? Bai haramta ba. Za ta iya aurensa? Eh, garam shakku ya gama faɗawa. An lura? To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Khadija, Allah ya bakku da ɗabi'un sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ku zama abin alfahari a wajen mallam Zakzaki hafizahullah ta kowane janibi, alfahari annabi da iyalansa. To shikenan sai ya kawo wannan magana ko yawwa tamna hat yawwa bal kanat tamna hathu abin nan alhub, ta masa baiwar soyayyarta, ma'ana ba wani asau cikin zuciyarta. Wata shiddu ko min azrihi, kuma ta tsananta wajen ba shi gudunmawa, shine tu'azziruhu wa tuwaqidu, to wajen azrihi ba shi goyon baya. An lura? Shi yasa aka kira azara ai na Annabi Ibrahim, wajen bawa Annabi Ibrahim goyon baya, mataimaki kenan. Abu Talib shi ma ake kiransa azaran Muhammad. An lura? Azaran Muhammad, tarahu, ana kiransa tarahu, mataimaki, luga ce ta taimako. Wata khaffafa anhu alamu yawmun ishtaddat mihnatal sira'u ma'a khusumud da'wa, kuma ita ce ta khaffafar alamu yawmun ishtaddat, ita ce ta sauƙaƙa masa raɗaɗin lokacin da ishtaddat mihnatus sira, lokacin da jarabawar kwarmato na mutanen gari cewa ga Muhammadu nan ya zo yana zagin gumaka, ga Muhammadu nan, shine sira, kwarmatan da ake a gari, ma'a khusumud da'wa, akan jayayya da da'awar annabi. Kamar yanzu daidai lokacin nan da ake ta hayaniya, za ga wasu mutane sun yi rubutu ko wani ma ya ɗauki hoton su sai da irin wannan lokacin ne fa makiya haka za su rinƙa ya manzan Allah, su yi editing, su ɗauki hotonsa, su yi waye, yadda dai kaga makiya suna wa su sai ɗin nan, har ake cewa kada ƴan uwa su rinƙa biye musu. In wani mutum bal hasali ma mutum ɗaya ne yake yi, ya ɗauki hoton sai ya editing ɗinsa ya lalata, an lura, ko gidan rawa ko makaɗi ko wata dabba mummuna a cire kanta a sa kan sai. Ai kun ga suna yi ko? Kuma lokaci guda sai ga ya kawo sai ya ɗauko wani malamin, mutum ɗaya ne wannan, wai almajirin wancan malamin ne yawa malam Zakzaki, saboda haka yanzu ga almajirin malam Zakzaki zai rama, sai ya ɗauko wannan malamin shi ma sai ya cire kansa sai ya sa kan dabba, ko ya kai shi ya haɗa shi da wasu 'yan rawa ko wani lalatattun mutane, sai a ce to ga ɗan shi'a shi ma ya rama malamansa. An lura? To ƙarya ne, mutum ɗaya ne yake irin wannan abun. Idan ma su biyu ne to one club suke, nambobi ne, yawwa, namba 9 ne ya buga 6, an lura, 6 ta maido masa, duk a gida ɗaya suke bugawa, mutane ɗaya ne. In ma mutum biyu ne kuma a cikin group biyu ne, to dai ma'aikata ɗaya ne, ko kuma ya san da zaman kowa. In ya harba masa yauwa za ka lalata, sai ya ce yau malam Jafar zai lalata, ya ce to shikenan ni shi kuma yau bari ya lalata Shehu Dahiru Bauchi, sai a ce ɗan Tijjaniya ne ya lalata Jafar, wai shi kuma almajirin Shek Jafar shi kuma sai ya lalata hoton Shek Dahiru Bauchi, an lura, ko kuma Shek Gumi, ko dai wani daga cikin manyan malamai da kowane ɓangare yake da shi, an lura. To amma duk ɗan ƙwarai bai wannan, wanda yake kan sunnan manzon Allah baya haka. Allah ta'ala yake cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilm. Kar ku zaga musu ubangijin da suke bauta ba Allah ba, zai su zagi Allah. To haka nan ma kar ka zagi baban wani in baka so a zagi babanka. Kun lura da wannan? In ka san darajar babanka zaka zagi baban wani? Ai kana dura mashi ma sai dura ko?
Sai ya faɗi ma siffar baban mutum, ya ce mai kaza ɗin nan, sai ka ce kai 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 kai, wallahi ba zai kuma ga mutum ya kama kuka, kila yaron gobe shi baban da ne mai kaza. To da me yasa kai haka? To saboda haka dan ƙwarai ba zagin baban wani, haka nan ma almajirin ƙwarai bai zagin malamin wani. Saboda haka duk wanda kaga ya ɗauki hoton wani malami yayi editing ɗinsa, wallahi thumma tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ma'aikacin Amerika da Isra'ila ne. Saboda haka ba ruwanka in mutum yayi, in ka gani ce Allah ya isa, kuma ya isan ma, ka ce kawai Allah ya isa. In zai shiryu, Allah ya shirye shi, in ba zai shirye ba, Allah ta'ala ya maganinsa. Amma dai kaka biye masa, ci gaba da aikinka kawai, isar da sako. Sako ne yake shiga, shi yasa shi kuma yake shiga. Kun lura? To shikenan, sai ke cewa abin nan balka na ta mun wuce nan ko wata kaffafa anhu yawwa alamu yawmun ishtaddat, ta sassafta masa raɗaɗin lokacin da ishtaddat mihinatu sira, jarabawar sira'u. Sira'u shine kowa magana kai ke an lura, shine sira, kwarmato a gari na husumud da'awa, na masu husuma, jayayya da da'awa. Tilka siratu Khadija. To jama'a, wannan ita ce tarihi sai da Khadija salamullahi alaiha. Ka gani ko? Ma'a Muhammad, tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani ko? A athana alaiha rabbu alkarim, Ubangiji mai karamci, athana alaiha, ya yabe ta, Allah ta'ala ya yabe ta. Ka gani ko? Wala haja bil inshadi ko ishadi, amma dai ina ga kuskuren rubutu ne, zai zama akwai inshadi. Wala haja bil inshadi biha lisanu Muhammadin sallallahu, sannan harshen Annabi Muhammadu ya fidda karuruwa, kari kari na waƙa, shine lahajal inshad, ya fidda karuruwa na waƙa na yabo ga Sayyida Khadija me lisanu Muhammadin, harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ta sha yabo kari launi kala kala na yabo a gare ta da harshen Annabi Muhammadu tsilata hayatihi, tsawon rayuwar manzon Allah yana yaban Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha da kari kala kala. Falam tagibu tilkal menene mar'a, wannan mata da ɗai bata faku ba, ka gani ko, al'azima mai girma, an kalbihi, bata faku ba daga cikin zuciyar Annabi, wa zakiratihi, da zakira ta Annabi, ma'ana tintintini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai da Khadija bata fita daga cikin zuciyarsa ba. Dan me? Saboda waɗannan abubuwa da aka jero na baiwa da Allah ya mata. To jama'a, ku yi haƙuri, mun ɗan tsawaita, amma dai abubuwan kusan duk iri ɗaya ne, an yi irinsa a baya. Faqad jaa fi ba'd ruwayat, haqiqa ya zo a wani ɓangaren ruwayoyi, ta zawaja bi Makka, wai sai da Khadija Kubra ta yi aure a Makka awwalan, da farko, bintu Khuwailid, yar Khuwailid. Qalu, suka ce, wa kanan inda Atiqu bin A'idin, wai sai da Khadija ta zauna a hannun Atiqu ɗan A'id al-Makhzumi, danganan sa kenan. Summa inda Abi Hala, sannan kuma da shi wannan Atiku ɗin ya rasu, sai ta aure Abi Hala. An lura? Shine ake cewa abin nan, in baka san wayan Abi Hala ba, Zurara bin Nabba, shine Zurara ɗan Nabbash al-Asadi. Kun lura? To shine wannan abin da ake danganan sa kenan, shine ma al-Asadi. Warawa Ahmadul Baladari, Ahmadul Baladari ya rawaito, wa Abul Qasim, da Abul Qasim al-Kufi, fi kitaban hima, a littattafan su guda biyu, wal Murtaza fi Ash-Shafi, da Murtaza shi ma ya kawo a cikin littafinsa mai suna Shafi, wa Abu Ja'far, da Abu Ja'far fi Talkis, cikin littafinsa mai suna Talkis, annan nabiya, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tazawwaja biha, ya aure da ita, wa kanar azra'a, tana budurwa. Kun ji? Waja fi siyaqil anifi, ya zo a cikin siyaƙin da ya gabata, azzikirin nafsahu, ambato na wannan magana da aka kawo din. An lura? Wata zawwaja, kamar ni ma na ce ai ba sai mun ƙara kawo batun Abi Hala ba ko wahala bainahum al-mawju, ba sai mun ƙara kawo ba ko. To shine wata zawwaja sallallahu alaihi wa sallama Aisha, wai manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya aure Aisha binti Abi Bakar, 'yar Abi Bakar, wa hiya ibnatu sabai, tana yan shekara 7, qabalar hijira, kafin hijira, bisintaini, da shekara 2. Mun san Annabi bai zauna bai wa sai da Khadija kishiya ba. In kuma wannan ta tabbata, to ta zama sai da Khadija tana da kishiya kenan ko kuma Allah ba ya da kishiya. Yawwa, to saboda haka yanda ga sai da Zara ɗin nan sai da tabar duniya, Imamu na Ali ya yi aure. Inda ba dan haka ba, da Imam Ali sai dai a karance ya san matsalolin mata. An lura? Haka nan manzon Allah shi ma, da ba dan sai da Khadija ta yi shahada ya auri wasu ba, da sai dai a karance ya san matsalolin mata, amma ba a aikace ba. Amma kaga sai zama aikace.
Su shaƙa, su riƙe kaya da ƙona kayan ka na amfani. An lura? To shi ne. To wannan daɗa gashi nan an kawo, kuma mun ce karatu ne muke ko? Wa yuqalu, a wani ƙauli ana cewa kanar ibnatu sitti, ya shekara 6 ce, wada kala biha bil Madina, ya tare da ita a Madina fi Shawwal, a watan Shawwal, wa hiya ibnatu tis'i, tana ya shekara 9. Walam yatazawwaj ghayraha bikran, an ce bai auri wata ba ita ba budurwa, shine bikiran. An lura? An lura? Yawwa. Bikiran budurwa, azara'a budurwa, amma bikiran takan yi isbaya, tana tsufa. Azara'a ita kuma wadda ba ta tsufa. An lura? Dindindin a yanda Allah ya ta da ta kawo ta girma ta dawo daidai yanda ake budurwa ta isa aure. To daga nan sai Allah ya tsayar, ba ta gaba ba ta baya. Shine azara'a wadda ba ta tsufa. An lura? Amma bikiran tana ta kwarkwatseya ta tsufa. An lura? An ce ya asara buhu in dalla kunna ko an yubdilahu ko an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abakara. Kun lura? To kaga in wannan ita kaɗai ya aura budurwa, me yasa na aka ce in tunda kuma da ita ne, da ita ne da sai da Hafsa, su ne ma matsalar ma akan su ta faru, su ne ma su biyu. To aka ce in kun haɗe kai kun yaƙe shi, in ma ya sake ku, asara buhu an yi badila wa azwajan khairan min kunna, sai Allah ya canza masa matan da suka fi ku. Ta ina? Muslimatin. To su me? Muminatin, qanitatin, duk matsayi ne. Ka gane ko? Ta'ibatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abkara. Sayyiba ita ce mai halin dattako. Budurwa ka san kwaila ko? In aka yi aure da kwaila ko? Irin su yar rashin kunyoyin nan da sauransu, tana daidai da babban mace mai hankali. To ita ce sayyiba ai. Babban mace wadda ta mallaki hankalinta ita ce sayyiba, ba daidai take da kwaila ba. An lura? To shi ne. Kun lura? Yawwa, sayyiba ba. Kamar a ce kayan da in yaro ya dago yana da mutunci, ya ce dattijo, ma'ana yaro ne amma yana da ɗabi'an manya, to shine ai tayyiba. To wannan dai ba wai muna jayayya ba ne, tunda dai ilimi ne ake karantawa, zaɓi ka darje ko? To mun nan mun zaɓa mun darje. Ai duk wanda ya zaɓa sai da gari, ai shi ya darje. Wanda ko ya saki Khadija ya dirje. Yawwa, ya dirje. To shine ya zama turji. To shikenan, waja'a haka yake bitbiyaqil anabi mumkin wa da kala biya bin mumkin laqad tamma az-zawaju. To shikenan, yanzu auren Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah ya cika. An gama mana bayanin sa. An jeho wannan ne, an ce mana ana tauna tsakuwa. Yawwa, bayan an yi magana auren Sayyida Khadija ba an kawo masa yau, to yanzu daman tsakuwa aka tauna yanzu saboda aya ta ji tsoro ko? To shine. To saboda haka yanzu an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, masu yi wa Sayyida Khadija kishiya sai su shiga taitayin su. Laqad tamma zawaju, aure da annabi da Sayyida Khadijatul Kubra ya tabbata. Wa talabar Khadija, yanzu sai Sayyida Khadija ta nemi min Muhammadin, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an yankula, ya ciratu, ila baitiha, ya zuwa gidanta, ma'ana ya taso da inda yake dawo gidanta ya tare. Dama an gaya mana tun lokacin da aka yi ɗaurin aure, ana gama ɗaurin yanta kila ba, ya taso daga gidanta ya dawo gidan, shine intiƙali. An lura? An ce abin nan, ana gama ɗaurin aure sai dai Abi Talib da dangin manzon Allah, sai dangin Sayyida Khadija, ana kakkaɓe riga ana tafiya. Annabi Muhammad yana yunkurawa zai tashi, sai ta ce ina za ka kai kuma? Ai ka zo gida. An lura? Kayan kama sai dai a kawo ma. Kun lura? Yawwa, a gidanta. Kuma mun ji an ce ba gidan da ya kai gidanta daraja da kyan gini a doron wannan ƙasa. Kaga ka san akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa ya turke ni akan an ce an haifi Imamuna Ali a cikin Ka'aba. Bu mu dubo o in za a haifi wani mutum a Ka'aba, manzon Allah ya kamata a haifa, dan ƙungiya ne. Na ce eh wallahi kai gaskiya kuwa, gaskiya annabi Muhammad ya kamata a ce an haifa a Ka'aba. Amma a tunanin ku na Ahlus sunna da kuwa ɗauka Ka'aba ita ce mafificin guri daraja a wajen Allah. To ina ne yafi Ka'aba? Dama an ce kuna da Karbala ko? Na ce ayya, kai su alwal jawab. Ai da daga ce ina ne, To kakka bai kanka amsa saboda kana da bakin ciki da kabarin Imam Husaini. An fi zuwa can ko ai ita ma Ka'aba dan ku ne kuka hana ko? Na ce tambaya ta zaka ce ina ne, amma yanzu ka yi tambaya ka bai kanka amsa. To ina ne Ka'aba daraja? Sai na ce masa, ka san ɗakin da sai da Amina ta haifa Annabi Muhammadu? Ya ce eh. Na ce duk duniya ba inda ya kai shi daraja. Duk duniya Ka'aba koma bayansa ne. Da Ka'aba ta fi ɗakin sai da Amina, da nan za a haifi Annabi Muhammadu. Amma inda baƙon Allah ya fara sauka, nan ne masaukin da ya fi ko'ina daraja. Inda mataimakin baƙon Allah ya sauka, nan ne na biyun daraja. An lura? To wannan shine fificin gidan sai da Khadija a nan a gini ne, ma'ana duk Makka ba wanda ya gina gidan da ya kai nata girma da kima aka kashe wa kuɗi. An lura? Amma daraja gidan sai da Khadija shine na gaya masa, na ce masa, amma yanzu ka san iyayen gidanku sun mai da shi kawash inda aka haifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gurin wankin motoci ne yanzu a Makka. Sai dai yanzu da ta mai da hudda da Iran kila a yi istighfari a wanke wajen a gyara. Amma dai lallai gidan da aka haifa Annabi Muhammadu, ɗakin na sai da Amina yanzu wajen wankin motoci ne, haka na gaya masa. To ya ce min tambaya uku ya zo da ita. Na ce yanzu ka gamsu dalilin da ya sa muka ce an haifi Imam Ali ba wani abu ne? Na ce ita ku Ka'aba kai ma ka fita daraja mumini kake. Allah ya ce da a kashe ka gara a je a baje Ka'aba, saboda ka fita daraja. Ko me na bakin ciki nan an haifi wani a cikin gun da ka fi daraja? Sai na ce masa wanne ne tambayoyi na guda biyu? Ce ba za a faɗa ba. Na ce ai yasa ba ka faɗa ba kenan. To kun gani, to saboda haka wannan kenan abin nan da ya shafi al'amarin sai da Khadija Kubra mai girman gaske ne. To inna nabi sallallahu haka nake, ku tuna mun gunda muka tsaya. Okay, to ya ce ya aure, an aure ta ko? To tamma yawa ya taso yawa da gidansu ya dawo gidanta ko? To shine abin da ya faru muka koma li ya'isha ma'aha, domin ya rayu tare da ita mu'ashara zawjiya fi zalikal baita, a wannan gida as-sa'idu mai suna Sa'idu, mawadacin gida. An lura? To alhamdulillah. Bainal hubbi wal wafa, tsakanin soyayya da cika alkawari ita da manzon Allah. Fa innahu azamu baitan ko azamu bai shine mafi girman gida, duk wani gida da yake yubna ala sati hadhihi al-ard, wanda aka gina shi a wannan doron ƙasa, shine mafi girman kima da daraja da tsada a wannan lokaci. Laqad jassadat Khadijatu a khalqul mar'a, sai da Khadija ta sunfata halittar mace al-mithaliya wadda ta zama abun koyi fi alaƙatiha ma'a zawjiha, a alaƙarta tsakaninta da mijinta da kafin sai aure saurayinta. To ta siffanta yadda mace ya kamata ko budurwa ta zama minal hubbi, ta yanayin soyayya da ta nuna Annabi Muhammadu, wal wafa'i, da cika alkawari, duk sukan masu suka, duk hikidin masu hikidu, duk tsegumin masu tsegumi, ta ce shi ne mijin na shi aura. Wal bazali, da kuma bonanza ta abin da Allah ya mallaka mata duk ta bashi, wal atsa'i, da kyauta, wal wuqufi.